To madalla masu sauraron shirin Kaddara, Asma'un Kanawan Dabo, Asma'u taku ce ta garin Barkom, Asma'un Ringin, Asma'un Kacako, Asma'un Tsanyawa, Asma'un Gezawa, Asma'un Minjibir. Gida gida bebi na yi saku gashi Allah ya ƙara kani. Kar a manta dai muna cikin labarin bazawara mai Samiru, mai Saudiya, mai Najeriya. Bazawara mai tuƙi za mu je ko mai tuƙa mota, mai turi ko mai turi. To a shirin da ya gabata masu sauraro mun ji inda daga sauka daga Saudiya sai Allah ya haɗa ta da turin mota. Ga wa'annan 'yan san banza 'yan Najeriya su ma da suka biyo ki har da su aka ci gaba. To masu sauraro za mu ji yaya abin ya kasance. Mu ne miki sanin da zuwa.
To assalamu alaikum masu saurare. To a lokacin sai muka kama sai ne nake ce mai ita ba sai ce mota ta ya za a yi ta tafi. Gashi kuma wallahi nake gaya miki ko mu a junan mu sai dai mu ji magana baka ganin dan uwanka.
Saboda
Wallahi sai dai in mota ta taho haka fu za ta wuce a haske ku.
Inna lillahi.
Shikenan ita ma ɗaya sai ta ce mun shiga uku. Ta ce ni yanzu da ban faɗa a gida ne ma na ce zan dawo, yanzu aka yi daji da ni waye san na dawo gida.
Gaskiya.
Ne ma na ce ni ma ban faɗa zan dawo ba. Kuma ni ga wannan mutumin na fara tantamarsa.
Kika a nan kika
Eh to ai har a lokacin bai ce mun ne ma'aikaci ba ne.
Taɓi.
Kin gani na ne na kin ga inda muka haɗu da shi. To amma kuma a lokacin kafin in dawo ɗin na yi miki ɗan mantuwa gaskiya sai da na sa ƴan uwana a ɓoye suka je suka bi diddigin asalinsa a inda yake a garin nasu. Ni na turo komai fa. Har kuɗin motar da za a je har abin da za a ba su a can ɗin duk ni na bayar fa.
Amma duk bai samu labarin wannan.
Wallahi ban samu labar sai kyakkyawan alkhairi akan iyayensa da shi kansa ka ce ba wata matsala wallahi. Kaza kaza wajen mutum nawa tun ma kan aje garin nasu ake gidan su wani kaza kaza ake faɗa. To muna wannan ban san da wannan aiki ba, caye man kawai ga abin da yake yi.
Aikin ne da biki san shi
Shikenan in gaya miki muna wannan turin mota sai mota ta zo ta wannan ɗinmu a baya fa nan ta ci ubanta ta yi daka daka a hanya. Eh ai a bayan ma ƙarshen ta duɓaɓɓalle ta muka yi tun daga kai kaya a ciki muka jajjefa ta mota muka sa mayafan a bayan muka lulluɓe jikinmu muna turi muna turi muna turi sai Allah ya kawo hais. Irin dai hais tamu tana zuwa mutumin nan sai ya haske mu ya ga mata a daji suna amsa ya mota ya tsaya lafiya sai ai wallahi tallahi kashi kashi abin da yake faruwa ta yammace kaza kaza kaza. Mutumin nan dai suka yi salati suka ce to shikenan in dai ka yadda zaka biya mu za mu taimaka muku. Amma kuma mun yi tafiya Allah ta fita awa ɗaya kafin mu shigo gari.
A wannan turi.
Wallahi a wannan daren.
Inna
In banda kukan tsuntsaye ba abin da kike ji. Ai ku kuma zancen da nake miki fa 12 ta kusa na dare. Shikenan an gaya miki sai mutumin nan sai caye to yanzu kun san yadda za a yi ku ban motan nan a nan. Sai aka ce ai akwai kaya sai ya ce ku kukkulle. Ma gaskiya akwai kayan mu a ciki sai ya kulle aka ebe mu a wannan hayis aka shigo da mu cikin gari kasuwa aka zube mu a hanya wasu ma duk sun fara tashi. Aka zube mu a hanya shikenan sai aka kusa a cikin kasuwan nan sai ya ce akwai wani guri nan ma gaskiya da nisa a je a siyo taya. Da mota ba za ta taho ba. Suka je aka siyo taya aka zo aka sa.
Da a daren ake
Da a daren wallahi ba a gama wannan ba sai ƙarfe 1:30 na dare. Mu ma muna titi duk wanda ya zo i wuce ya ganka kuma ga duhun dai babu dai fitila dai tashin hankali dai wallahi ta ga makararre a cikin sa miki. Shikenan muka shi ba shi da safaya a cikin mota.
Ai ba a irin wannan tafiya mai
Ba a yi. Kuma wallahi na ake san an ce garin masoyi baya nisa bai taba zuwa ma inda zai ɗauko mu din ba sai rana.
Sai a rana.
Eh tunda shi kansa in zai tafi tunda dai zuwansa ɗaya wancan ɗan ma ba ta nan yake tafiya ba. Shikenan in gaya miki aka sa taya maka ya sake gashi a tuƙo mota mutumin nan ya ce kaza zai bashi bai nemi rage bai komai ba ya ce ai ka taimaka mana. To ni a nan da na ga bai nemi ragin nan ba sai na kuma tsorata. To shikenan ya ɗauki kuɗin sa ya bashi mutum yayi godiya ma muka zo sai ya ce to gaskiya in ga ba mu ɗauki hanyar garin mu ba gaskiya ga yanayin abubuwan da ake yi mu samu gurin kwana. Mu samu inda za mu sauke kamar hotel haka. Shikenan in gaya miki mu dai muka ce hotel kuma.
Kun baro wancan masifa.
Mun baro wannan masifa.
Najeriya
Ga miki muna dan shigowa cikin gari bawan Allah ya dan sai mana abinci da kaza haka da su asir haka isa sai mana ya babba mu. Ya sai mun na daban su ma ya ba su su ma ya sai shi da wannan aboki nasa a gaba. Shikenan in gaya miki sai da muka ji wallahi ya kai wajen hotel 5 ba mu samu ba. To sai a ce a cike iki. Ce inna lillahi wa inna ilaihi To wanda a motan ma akan hanya tun daga shi dai wa wannan ba ne ina zaka tsaya a ganka a mota.
raji'un. Ku zauna a mota.
Allah ya taimake mu dai can wani ya kwatanta mana wani a bayan gari.
Muka je muna zuwa hotel ɗin nan muka ce ɗaki biyu muke so.
Mm.
Shi da abokinsa su zauna a ɗaya, mu ma mata mu zauna a ɗaya. To gaskiya dai gurin da gaskiya ba wani mai kyau ba ne, inda kika san ma fa gida.
Mm.
Mu dai mu samu gurin fakiya, saboda kin ga mu ko ɗakin da aka ba mu mu mata kujeru ne fa guda uku dogaye.
Kawai a ciki?
Su ne kawai a ciki, amma ni ɗakin su gaskiya can ban sani banda da kin ga ban mu shiga ba.
Mm.
Shikenan in gaya miki, muka shiga muka ce za mu yi wanka, ruwa sanyi ƙarara. Wallahi haka muka yi wanka da shi. Dama ni ga larurar jinya ta shan wannan din na taho da ita, tunda an riga an gaji an yi fitu-fitu ga tuƙin mota. To haka muka yi wankan nan, eh ga turi. Haka muka yi wankan nan muka fito muka ci abincin nan, wallahi da a nan bacci ya ɗauke mu.
A haka.
Anan bacci ya ɗauke mu a haka. A ƙasa can ma mun baccin mintuna nawa muka yi muka ji ana kiran sallar asuba. Muka tashi nan ma muka kuma wanka, muka je kai muka ce musu ba ruwan zafi, suka ce babu. Nan ma dai kai muka dai ɗan yi wanka mai sallah yi muka ɗauko hanya.
Aka taho.
Eh aka taho gida. Ta muna tahowa alhamdulillah ya kawo mu har gida gidanmu.
Sai hankalin ki.
Ni ban gaya musu ba ma, eh kawai gani suka yi na sallama. Ana ta hira.
Su wancan kun ajiye su?
Gidanmu suka bi ni, ai daga nan daga inda nake muna da nisa da su.
Mm.
Kafin su tafi na ba mu dawo ba sai wajen la'asar.
Mm.
Magariba ma, to kuma ina za su tafi suna da nisa. Su biyun nan muka taho da su, ana zaune a gidanmu ana ta hira, ni ko biki ake ma ko suna aka gane sallama. Ana ta munna gidan a cike ike, ana ta munna ana ta waye da wa'annan dai muka zauna, amma tahowa ba wai aka dai munna dai haka. To su ma da gari ya waye suka ce za su tafi. To a nan ne ma ɗaya take ban labari ta ce fa ita ba ta da kayan komai, wannan ma na saƙo ne saboda mata gidan aikin ta ce nan ta ce ba ta zauna ba.
Mm.
Ta dake ta, bayan kuma ta dake ta daga ita sai wannan rigar ta jikinta.
Mm. Mm. Mm.
Wata bes mai ƙaramin hannu doguwa ce amma har ƙasa ta turo ta zo ta kata airport ta yankan mata tiket, shine fa muka haɗu.
Mm. Mm. Mm.
Na ce to kuma wannan abaya ta jikinki ba, ta ce aya kayan sallahu da aka bata ta kai gida a ciki ta ɗauka ta saka, saboda haka ita ba a gobe za ta tafi garin su ba.
Mm.
Saboda haka dan Allah ina san inda ake sai da kaya tunda akwai kuɗin ta ta hana ta ma na wajen wata 5 in sa a raka ta.
Mm.
To gaskiya lokacin sai na haɗa ta da ƴar uwata, ka je gurin da ake sai da irin kayan Saudiya haka. Ta je har da akwati guda ɗaya aka yi mata canji, ta sissiyo kaya dai in gaya miki ta wannan.
Yes. Mm.
To ta zo sai da suka kwana 2 a gidanmu, kowa ya kama hanyar garin su. To ni dai ƙarshen gani na ma da su kenan har yanzu, har wannan lokaci.
Har wannan lokaci.
To ana zaune bawan Allah ya zo, ana ta magana dai ana ta wannan har biki ya zo.
Ta.
Biki ya zo ni kuma lokacin yara suna nan a gida.
Ya yaranki, ya yanayin yaranki da
Suna nan duk gaba ɗayansu, har wa'annan 'yan biyun nawa suna gurin mahaifiyata, ina jin ana gaya musu gurin yayata ga wannan sai kuma wancan ƙwaya ɗaya shi ma an da shi gurin mahaifiyata bayan waccan azaba da an da su guri.
duk sun daɗe guri guda.
Na dawo yara suka dinga dan Allah kan in koma in bar su, kan in tafi in bar su.
Mm.
To shikenan da wannan ya zo ya ce za a yi aure tam.
Mm.
A haka dai na ce to shikenan, aka zo aka kawo magana aure.
Mm.
Aka zo aka yi da abin da ya ce ana so bawan Allah nan zai kawo, har ga Allah zai bayar, eh ya yi ƙoƙari.
Mm. Ya yi ƙoƙarinsa.
To a lokacin sai nake tambaye sa na ce to kai wane ne?
Mm.
Kin gane? Na ce to kai wane ne? Ya aka kuma na ganka da abu lokacin da aka yi kaza kaza kaza.
Mm.
Sai ya ɗauko ID card ɗinsa da komai na sayi naman ya ce aikin jikin ji ina aiki ne kaza kaza waye da wato gaskiya sai na yadda a lokacin da ga shaida nan ga komai kuma na gani.
Mm. Mm.
Ya ce dama ban gaya miki ba ne. Sai na ce to shikenan ba damuwa. Haka haka ya kai ni gidansa, ba ma unguwa ɗaya da matar shi ba.
Mm.
Muka je aka tare, ni kuma dama ɗan abin da na samu gaskiya duk da shi na yi hidima aure.
Abubuwa. Mm.
Saboda kamar yadda na gaya miki a baya, dan ka yi aure wai ko ka fito, wasu iyayen gaskiya ba sa taimakawa 'ya'yansu in za ka ƙara wani auren.
In za a ƙara.
Kuma duk auren za kuma duk na gaya miki wannan auren da ne gaskiya ni nake wa kaina komai.
Za a baka ne dai ka yi duk yadda za ka. Mm.
Bare kuma yanzu kin ga ana ganin na je Saudiya, to kuma kin ga dai irin wahalar dai da na shawo na dawo.
Gani a kamar ka ƙunzugo wani abin ka zo. Mm.
Haka dai na ɗan sai abina dai na talaka da abin da ya kamata dai na siya, aka zo aka jera aka yi hidima aka tashi lafiya, amarya ta tare. To kuma dama kin san in a baya ban gaya miki ba akwai wancan baban yara nawa da yake min irin wannan, kuma ina Saudiya ma ana tura min text a ce min wallahi tallahi ba zan ƙara jin daɗin rayuwa ba. To gaskiya daga lokacin da aka ce an ɗaura min aure, wannan yanayin da nake ji sai na da ina ji ɓacin rai, faɗuwar gaba, menene da menene, meye da duk dai bala'e bala'e dai da abubuwa.
Na da. Mm. Su wancan ragowar mutanen naki sun dawo ne?
Su ma sun dawo.
Kin ce min da a
Su ma sun dawo. Eh, su ma sun dawo. To amma lokacin gaskiya da yake shi wannan da ya kawo komai komai a ɓoye aka bar shi. A ɓoye aka bar shi sai da Allah ya sa abin ya zo ifa su. Dan wani ma da ya ji na da kawai sai ya zo ce da babanmu gobe za a kawo kaya. To shi ma gobe kai gobe zai turo shi ma gobe ne ma za a ɗauran aure. Babanmu kawai sai ya ce masa ya bari sai mun dai sai ya je sai mun daidaita da shi kawai sai je aka yi an ɗaura aure na. To na zo na tare da na tare na ga miki duk wannan abubuwan sai na riƙa ji.
Sai dawo sabo.
To kuma dama gaskiya kafin a yi auren tunda na gaya mai ga matsalar na ce ga wannan yana bibiya ta ana bibiya ta gashi gashi gaskiya sai da aka sa aka yi addu'o'i aka yi abubuwa sosai sannan har Allah ma ya sa aka yi auren. To bayan an yi auren bai fi irin da wata gaskiya a lokacin da na samu kulawa alhamdulillah duk abin da nake so ya nemi ni haka da ya nema kuma gaskiya ina ba shi girmansa. Yara ma zai ce in ɗauko su in dawo da su in ce gaskiya a'a. Wanda kin ga ko lokacin nan da aka zo ƴan yayansa suka taho garin nan aka yi biki gaskiya da suka zo sai suka riƙa tambaya ta yaran ki nawa ai bai gaya mana ba menene da menene muna ma duk abin da ya ce ya tambaye sun tambaye ni kawai dai in musu dariya dai in yi shiru. Haka sai na ce masa to shikenan babu damuwa. Suka zo ɗan abin da kuma har gara ne wa kaina a hakan. Aka zo gayan garan nan za su tafi na ce komai a raba shi biyu a ba su rabi su tafi da shi. Har irin kayan soye-soye haka namu da aka haɗa aka ba su suka tafi da shi. Da aka wajen kamar misalin zan yi wajen wata 5 a gidan sai abubuwa suka ɗan sauya. Da suka ɗan sauya sai na fuskanta kamar ina da ciki a lokacin. To da na fuskanta ina da ciki a lokacin sai nake gaya masa irin da yanayin rashin lafiyar da nake ciki kaza kaza kaza. Na wani ma na gaya miki matarsa 'ya'yanta 4 maza biyu mata biyu. Da na gaya masa cewar ban da lafiya ɗin sai muka je asibiti sai aka ce ba ciki ba ne. Kuma gashi a lokacin gaskiya ba na period. Aka ce ba ciki ba ne kuma gashi zan ji abu yana yawo a cikina. Kin gani zan ji ina sha'awar kaza ba na son kaza.
Irin dai abubuwa na masu juna biyu.
Irin dai abubuwa na masu ciki. To na rasa yadda zan yi. To a lokacin dai a hakan a je nan a ce ba ciki ba a tafi wannan asibiti a ce ba ciki ba ne a je dai nan a je sai kawai sai na fara na Hausa. Ina zuwa sai aka ce min ai ciki ne amma kwantar da shi aka yi.
To.
Ciki ne an kwantar da shi in tsawon shekara 1 kenan. Da na lissafa sai na ce gaskiya haka ne. To kuma dama kin ga ai ga wancan matsalolin dama duk na baya da na gaya miki. Na zo ina ta kuka ina ta kuka na kira gida na gaya musu na ce matsalar nan har yanzu bata banni ba. To a lokacin ma gaskiya sai shi wannan baban yara na ya ƙara kira na. Ban san lambar sa ba ce. Ai wallahi tallahi ba zan taɓa barin ki ki ji daɗi a rayuwarki ba. Eh kin je Saudiya kin dawo. Menene da menene na so ki komo mini kaza kaza kaza. Ai wallahi tallahi duk abin da kika gani daga gurina ne. Na ce daga Allah ne. Shikenan eh.
Kuma ke biki ƙoƙarin yin rikodin ɗin waya ba?
Shikenan. Wallahi ban yi ba. Ni ai wani abun in zai same ka anta Asma'u hankalinka kaucewa yake.
Ba za ka
Ni dai kuka na nake inda kin ga wannan wahalar da na sha tunda kin ga a lokacin wannan ciki fa shine na uku yana kwanciya. Ai cikin nan taƙaice miki sai da muka shekara 2 da bawan Allah nan.
Yana a haka shi ciki bai tashi ba.
Yana a haka. To kuma a lokacin sai abubuwa suka sauya. A lokacin ma ina amarya na rage miki sai ran da mijin yake gidana. Sai matarsa ta kira sai ta ce 'ya'yan sun ƙi yin bacci suna neman babansu.
Ban gane suna neman babansu.
Eh.
To me zai musu babansu?
Wallahi tallahi sai ta kira ni sai ta ce min ta ce ai 'ya'yanta sai ni mana amma lokacin ma fa muna tare da shi. Sai ki ji waya in ya ce mata ya aka yi wallahi wani wane ne ya ƙi bacci yana wai ina abbansa na rasa yadda zan masa. Sai ya ce a bashi waya an yi magana kuma sai can wannan ta ce wai ita bubu za ta sha.
To.
A haka.
Sai ringa sai ya ajiye musu kan ya
Da shi din wani lokacin ma zai kira ɗan uwansa ya ce isiya ya je ya kai. Amma sai a ce wasu sun ƙi bacci suna neman sa.
To.
To wani lokacin kuma ita sai ta kira shi ta ce ai ta kasa bacci ba ta da lafiya kamar ana gilmawa a gidan. Aka dai hana ni sukuni a cikin gidan kuma sai ranar girki na fa. To ne ma kuma gaskiya a lokacin sai na magantu na ce bai dace a ce duk irin wannan abubuwan ba sa tashi sai ran da kake a cikin gidan nan. Shi ma buɗe bakinsa sai ta yi min ai 'ya'yansa ne bai ga wanda zai raba shi da 'ya'yansa ba. 'Ya'yansa ne.
To.
Kaza kaza ne kuma na ga gama na 'ya'yan can kuma na yi haƙuri na bar su duk da dai ina jin dai yanayin da suke ciki. Ni haƙuri na bar su amma ya za a yi a gaya min irin wannan magana. Shikenan sai nake ce masa to shikenan babu damuwa. Komai farko yana da ƙarshe insha Allahu. To a haka wani lokacin sai ina ma dai amaryan nan kafin cikin nan ya kai wannan lokaci sai muka je garin su. Da muka je muna zuwa dai aka dinga ai amaryar wane ce kaza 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 dai aka dai dinga dai muka yi ni dai muka dawo gida. To shikenan sai na zo na ci gaba da larura ga ciki kika gan shi da girma da komai yana motsi yana komai amma wallahi tallahi test din duniya an ta Asma'u ba a ganin ciki Sai a ce ba ciki ba kika gani da kyar nake ma tafiya.
Sai a ce ba ciki. Kamar za ka haihu gobe.
Sai a ce ba ciki ba ne in yi dai kuka na in gaya wa Allah in kuka na kuma wannan barazana bai fasa yi mun ba.
Shikenan in gaya miki.
Kuma ki ba wanda ke gaya wa ko irin
An sani, duk sun sani, har gobe ba wanda bai sani ba. Kowa ya sani. Shikenan in gaya miki, muna haka sai na ce masa na ji gurin mai magani zan tafi. Sai yake ce min to shikenan, shi ma abin nan ya ishe shi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, zan tafi, amma ni da wa zan tafi? Na ce to in za ka sai ce shi ba zai je ba. Sai na ce to shikenan, ni zan tafi. Wallahi na kira yan uwana da iyayena na gaya musu, na ce gashi gashi, Allah ya taimake ni na tafi gurin mai maganin nan. Ina zuwa sai ya ce min ciki ne, amma ai kife shi aka yi. Iska ce aka haɗa ta da mayu waye da wane ne. Duk dama gaskiya da yake mai maganin ya yi fice, akwai mutane waɗanda suka je su ma kan irin matsalar tawa. To wallahi in gaya miki, shi ma ne na koma muka je ya bani magani, shi ma abin nan cikin nan sai ya faɗo ba rai.
Na gane.
Kamar dai wancan na baya, yawwa, shi ma sai ya faɗo.
Maganin na babu ke.
Gurin sa din ne ai na koma. Gurin nasa ne na kuma komawa. Gurinsa ne na koma, sai na ce to dan Allah a bani maganin irin wabi haka da ake ta. Kaga na yi na kuma yi, sai ya ce min to shikenan. Ya bani magunguna, na dawo gida haka dai na ringa sacewa dai haka dai, tunda gaskiya shi dai a cikin hukuncin Allah dai maganin nasa dai ya bani dai. Tunda kin ga sana mara na gaya miki dama, na farko gurin mahaifinsa na je, na biyu kuma gurin ɗan ne. To shikenan mahaifin ya tsufa baya iyawa. Shikenan ya bani dai, na kamo hanya na taho. Sai ya ce shi ba wanda za a gaya wannan magana, a rufe ta.
Ai shiru.
Eh, iyakacin yan uwana sun sani. Shikenan haka rinka ba zuwa gida duba ni ina ai kaza kaza dai. Na riga dai na warke, da na warke to gaskiya duk sai irin zaman haka ya riƙa canzawa. Haka idan ya ga dai yaran nan sun zo sai ka ga kamar ya dan nuna bacin rai haka.
Wanda kuma da ba haka ba kin ce har
Wanda da sosai. To aikin san halin zama ba abin da baya sakawa. Shikenan muna haka, wata rana sai muka je garin su. Da muka je garin su shikenan ita da ma na abokiyar zama nawa, to lokacin ta ƙara haihuwa. An kai ni na je ne mata barka ne, siyayya ta sosai fa na je na kai mata. To anan ta ganni kuma da daddare ne. To sai abu ya tashi a garin su, sai muka je. Da muka je garin su ana ta amarya ce, ne ma ba ruwana, sai na kama dangin miji. Ba ruwana, in zan tafi ma kaya menene komai dai da kika sani In kai musu.
Ki kai musu.
Shikenan in gaya miki, sai dama to muna tafiye sai aka yi haihuwa, sai dama to shi zai bamu abin da zamu dan bayar haka. A misali ni kuma dama gaskiya bana jirawa in ce sai ya bayar. Kawai sai na ɗauka abi nawa zan bada. Shikenan in gaya miki, sai kuwa sai ya zo ya ce mana gashi ku bayar, sai na ce a'a, ni na riga na bayar. Sai kwata kama munafuka yar kaza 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 kaza, magana dai ta ɓatanci ta dinga gaya min, shegiya kaza.
To.
Irin dai kamar dai irin yar duniya ɗin nan ko me magana dai mara dai cin mutunci dai ta gaya min.
Irin dai kai kake
Kawai ne ma an gaya miki sai raina ya ɓaci, sai na ce ni kike gaya? Sai na ce to ai dai ni yar iska ce, na ce ni yarinyar babanki ce.
To.
Abin da na gaya mata a lokacin, eh, shikenan in gaya miki da na gaya mata da wannan kalma kawai sai na ja baki na ne shiru. Ta dinga yi, ta dinga zagi na, shi kuma sai gashi ta ke me haka ba za ki ita yake gaya haka, wallahi tallahi zan ci kaza kazanki, ya gaya ita wancan kishiyar ta. Nan ina na gaya mata wannan magana kawai sai na shiru. Eh, ni ka gaya wa haka? Ta daddanna masa ashar in gaya miki.
Shi mijin?
Shi mijin ta daddanna masa ashar, sai ya ce ni kike zagi? Ta ce kai nake zagi din, na zage ka. Sai ya ce to ki je na saki ki saki ɗaya, dama ashe ya taɓe mata ɗaya.
To.
Sai ya ce daga nan kar ki koma min gida, ki tafi gidanku. Shikenan in gaya miki, sai ta zo za ta ɗauki 'ya'ya a mota. Shikenan sai ya ce ba za ta ɗauki 'ya'ya ba, 'ya'yan nan huɗu. In gaya miki shikenan iyayensa nan aka dinga abu, yanzu ke dan baki da mutunci ki zagi wani ne dai na ma ya ɓaci, sai na kama kuka. Ina ta kuka, an ga ina ta kuka, sai ya ce min dalla malama ki shiga. Na shiga cikin mota muka figo daga garin nan nasu, rai ya ɓaci, baba sanan mata ta da iskokai.
Ita uwa?
Ita uwarsa.
Uwa ce mai isko.
Eh, ta da iskokai tana ta abu gari, kin san abin wajen gari. Aka cika kaman ba dare ba ana kallo. Muka tuƙo mota da ni da 'ya'ya hudun nan muka taho.
Ita a can kuka bata?
A can ya a can muka batta. Ga dare. Muka taho gida, ne dai na rasa abin da yake min daɗi, sai ya ce min to wannan magana kan in gaya kowa, in bar wannan magana. Kaza kaza, amma 'ya'ya gashi nan babansa ma da muka je sai ya kira ni, sai ya ce min to saboda haka tunda kin ga ga inda aka yi wa'annan yara huɗu ke riƙe 'ya'yanki ne. Na ce babu komai, Allah ya bani ikon ɗaukan da kin gani na ma sun ɗan tasa, tunda suna makarantar su har sun shiga masu sakandare, su mazan kenan. Shikenan in gaya miki yaran suna gidana haka, to sun riga sun saba ne, ban sani ba, idan ne musu shimfiɗa za su kwanta sai su miƙe su ce sai a gurin babansu za su kwanta. Kin gane ai, sai a gurin babansu za su kwanta. To sai ya ce in ƙyale su.
Sai in matsa in ba su guri.
To.
Yara sai su jeri da babansu akan gado. Kin ga haka suka riga suka saba. Ni kuma gaskiya sai na dan ji bacin rai, na ga ai bai kamata ba, yau ko ɗanka ne ai dole ka nuna masa wannan ba.
Gaskiya shi za a ce
To shi kuma wannan nuna da zan yi sai kaman ko bana son 'ya'yan ne. 'Ya'yan nan dai ina ga sai da suka yi kusan wata ɗaya a gurina.
Kuma a wannan yanayin ake a gado.
A wannan yanayin ake. To ni a lokacin ma har na kuma samun ciki.
Mm.
Na kuma samun ciki a lokacin. Sai da suka yi wajen wata ɗaya a gurina sai babarta ta je wai ta ba da haƙuri aka min da gaskiya surukar tamu tana son ta.
Mm.
Tana son ta da ni take nuna mata ma ni ba ta nuna mini. To duk da dai wasu suna cewa akwai abin da ta yi, to amma dai Allahu a'alam.
Na gane. Su dai suka sani.
Su suka sani ko ba haka ba.
Mm. Mm.
Shikenan in gaya miki. Yaran da suka wajen wata ɗaya a gurina sai aka ibi yara, sai ranan kawai muna zaune sai ya zo ya ce mini ai na dawo da wanci.
Mm.
Saboda haka yau a gidanta ma zan kwana, zan ibi yaran nan.
Shi kenan kenan.
A zuciyata sai na ce alhamdulillahi. Dama kuma ni da yake kin san dai irin da ya abu ina nuna mai in ce ya kamata ka yi haƙuri wance tana, sai ya ce min babu ruwanki ba za ta dawo ba.
Mm.
Shi yana son matarsa ta dawo. Ranar ham ya yi ci abinci ya yi komai ma an yi shirin kwanciya sai ce ai ba nan zai kwana bai ibi yayansa da kayansa su zuba a mota suka tafi.
Suka bace. Mm.
Suka banna a gida. In ga ni dai ta wani gurin na ji daɗi gaskiya.
Mm.
Inda kin san an ce ɗan da kake ake ganin kaman ba naka ba ne komai sai aka kaman cewar ba riƙe kake dai tsakani da Allah ba.
To, amma tsakani da Allah lokaci yayi, masu sauraro mu tara a shiri na gaba.